Wanda ya tabbata maka isnadi shine Ibn Sayyad, kamar yadda ya gabata. To sai aka wayi gari wanda ya yi wannan maganar dan kore cewar wannan abin bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce ai ya zagi manzon Allah, ya ci mutunci manzon Allah, shi maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma sai aka samu a cikin ɗariƙarka, a cikin ƙungiyarka, a cikin ayari na abokanan tafiyarka cikin ɗariƙa da abin da kuke kai na ɓata, shi kuma ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da raƙumi. Ya siffanta shi da raƙumi, cewa an yi mafarki an ga raƙumi, da haka wannan raƙuman da aka gani a mafarki, sai ya ce a bakinsa, an gane, wai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda madauki Abdul Ghani Annabilisi, shehun ɗariƙa ne, yana bisa at-tariqatun naqshbandiyya, wadda reshe ce ga at-tariqatul qadiriyya. A littafinsa Ta'atirul Anami fi Ta'biril Manami, in ka duba harful jim, ya ce yin mafarki ka ga raƙumi a mafarki, ya ce wannan bakin ciki ne, damuwa ce. Ya ci gaba da ambatawa cewa in mutum ya yi mafarki ya ga raƙumi, to shaidan ne. Ya ce wanda ya mafarki ya ga raƙumi a yanayi kaza, to lalle ya ga jahili ne, kuma jahilin ma wanda ya ƙware wajen iya munafurci. Ya ci gaba da cewa wanda ya yi mafarki ya ga raƙumi a yanayi kaza da kaza, to annoba ce za ta yaɗu cikin mutane. Ya ce wanda ya yi mafarki ya ga raƙumi, ya ce to mutuwa zai yi. Ya ce kai wanda ya mafarki ma ya ga ya hau raƙumi sai ya ga ya sauka, to zai tafi aikin haji ne, kuma aikin hajin ba zai yi ba, kuma zai rashin lafiya, amma kuma mai yiwuwa daga baya warke ya samu damar yin aikin haji. Haka yi ta lissafowa, haka yi ta lissafowa. Wanda shi wannan raƙumin fa, kamar yadda hadisi ya tabbata min hadisi Abi Huraira radiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari wa fi sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa ma abota raƙuma wanda suke tare da raƙuma suke kiwon su a koda yaushe, to za ka same su da girman kai da jijji da kai da kangarewa abin da yake na gaskiya. Sifa ne mummuna, sai manzo Allah ya siffanta su da ita. Saboda me? Saboda me? Tarayyar su da raƙuma, tarayyar su da raƙuma. Shi kuma wancan mu ma ɗauka cewa haka ne, shi tumakai ce. A wannan hadisin kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ma abota tumakai kuma ma abota nutsuwa ne da sanin ya kamata. To ayyuhuma ashaddu qubhan, cikin su biyun wanne ne yafi muni?